أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, salamu alaikum. A kamar yadda ‘yan uwa suka yi ta neman cewa ya kamata inda hali a samu a dinga fassara diwani, to insha Allahu sai na yi tunani na ga wannan shawarar tasu mai karbuwa ce, abar karbuwa ce, saboda yana da kyau ‘yan uwa su san fassarar me ma Shehu yake faɗa. To gashi kuma ni ba ni da ilimi, ban cancanci na yi abin ba, amma dai to sai na ga duk abin da ba a same shi gaba ɗaya ba bai kamata a rasa shi gaba ɗaya ba. Sai na yi himma yau insha Allahu nake wato fara wannan fassara na diwani, kuma za a same wannan karatu namu a dukkanin shafukan sada zumunta. Abinda muke so kawai da kowa, in ka riski wannan karatu, to kai ƙoƙari ka tura shi gaba kawai. Kai ko baka karanta ba, to tura gaba. Ko baka saurara ba, kai baka da lokaci, to tura gaba. Wani Allah a cikin wato masu binka ko a cikin wato abokanka ko followers naka akwai wanda zai iya amfana, ka samu wannan ladan kenan. To za mu fara a cikin wannan littafi Dawawin Sitt. Shi ya yi shi littafi littafi har guda shida, bakwai, takwas, ana ma ƙara samun wasu. To farkon wannan littafi shine Taysirul Wusul ila Hadratir Rasul. Shehu ya buɗe da
harful alif.
Abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. Shehu ya ce alƙalbu, zuciya, a baya ki. Abinda ya sa aka ce yaƙi zuciya, a Larabci namiji ne. To shine Shehu ya ce alƙalbu, zuciya, a baya ki illa an ya kuna mutayyaman, sai dai fa ya zama abin wato gigicewa, wato tatayyimu kenan a ma'aunin soyayya, a matakan soyayya tatayyimu kenan. To ya ce zuciya ya ƙi face sai dai ya zama mai ɗimaucewa a cikin san Annabi Muhammadu. Me yake so ya yi? Halifa garamin, ya zama halifa ma'abocin garamin bege bin nabiyi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muhayyaman,
yana mai gigicewa.
Yan uwa, wato bisa ka'ida duk wani rubutu a cikin buɗe rubutun yake sanar da mutane abin da rubutun nasa ya kunsa baki ɗaya, kamar yadda malamai suka kawo cewa Fatiha ta kunshe duk abin da yake cikin Alkur'ani. To kun ga a wannan baitin na farkon nan, to Shehu ya tattare mana dukkanin abin da yake so ya faɗa a cikin diwani. Abin da kawai ake so a sanar da mutane shine zuciya ta ƙi komai, ta ƙi karɓar komai, ta ƙi yarda da komai, face sai dai ta zama mai ɗimaucewa da gigicewa a cikin soyayya da begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ci gaba da cewa abitu bilaili timmi sahrana munshidan lidhikri alladhi qad daba bada'an wa makhtama. Shi ya ce abitu bilaili timmi, abitu ina kwana, bilaili timmi a wannan daren nan wato na cika. Laili timmi shi ya iktibasi ne daga wata waƙa ta wani mutum wanda ya ga dare ya mishi tsawo bai kwana, saboda washe gari an ce gobe sarki ya ce zai haɗu da kai, ce to sai na ga dare ya min nisa. To shi ne shi yake kwatantawa, shi a cikin wato soyayyar Annabi yake irin wannan abun. Ya ce to saharana, na mai yanta daren ban yi bacci ba, munshidan abin da nake yi kenan, bege nake, yaban Annabi nake, na mai yin nashida li zikirin ladhi cikin ambatan wannan da qad bada'an, wanda ya daɗaɗa a farko, wa maktaman da kuma wato a ƙarshe. Annabi sallallahu ya daɗaɗa a farko, ya daɗaɗa a ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkaka a farko, ya tsarkaka a ƙarshe. In ka ɗauka ko farkon aiki da cikamakin aiki, ko in ka ɗauka ko farkon halitta da ƙarshenta, To duka manzo Allah sallallahu zai yi ihtimalin wannan abun baki ɗaya. Shi ya ci gaba da cewa usajilu fihi alwurqa layli wa jirati niyamun wa jafni kal madhanibi maghrama. Shi ce usajilu fihi alwurqa, wato malamanmu Allah ya saka musu da alheri suna fassara wata magana da nake ji suna yi kamar wato tashbihin yadda ake kwana din ba a yi baccin ba yayin da tsuntsaye suke kuka da daddare. To shi ma shehu yana gunji a cikin ambaton Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma usajilu, abinda ake nufi da aka ce da abu sajjala, abinda wani yake bin wani. To shi ce sai ce usajilu fihi alwarqa laili, a wannan daren nawa, wato a cikin wannan daren nawa ina jujjuya alwurqa, takaddu na yaban Annabi Muhammadu ne kurin. Na karanta wannan gama in juya, na karanta wannan gama in juya. Wajirati, a lokacin da makotana niyamun suke bacci. Wa jafni, makyaftan idona, aka ce jafnun to wato makyaftar ido ke. Wa jafni, makyaftan idona suke zubar da hawaye kalma zanibi tamkar indararo magaraman, saboda tsananin soyayya. Makotana waɗanda nake tare da su sun yi bacci, ni kawai ina ta jujjuya warƙoƙi ina yaban Annabi Muhammadu. Gashi kuma wato idaniyata tana kwararar da hawaye tamkar indararo, tamkar indararo malam, saboda tsananin soyayya. Wasu kuma su kwatanta a wajen tashbihi, wato a ce tamkar guga in an tsumbula shi a rijiya, to in an jawo irin wannan sha da zaka ji, to haka shehu yake zubar hawaye kawai, wani na bin wani, wani na bin wani, saboda tsananin soyayya malam. Yan wa, insha Allah anan za mu tsaya a wannan darasi namu na farko, sai mu haɗu da ku kuma a darasinmu na biyu. Dan uwanku a Allah kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Musaddiq Sharif, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.